Wannan dama tun daga can na ce to Allah da wannan.
Zai mun daidai.
Ai wannan kalli wannan.
Wannan ya ka gani an ɗinko min shi.
Kin ga suna biki.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin. To kin ga na ci riba kenan. Haka dama nake son. Sallah, idan na yi sallah na huta sai na ci abinci. Kin ga daga nan.
Salisu.
Na?
Wai ina son yin magana. Salisu. Tunanina, na san dai cewa harkokin kasuwancin ka yana tafiya kamar yadda ya kamata.
Alhamdulillah.
To amma me yasa ba ka da tunani ka ce za ka yi aure? Domin me? Kai ma ka gina iyali na kanka. In ga 'yan jikokina, ko so kake sai na mutu kafin ka yi aure, Salisu?
Wallahi ni har hankali na ma ya tashi. Na zaci ko wani abu aka yi miki bayan bana nan ko kuma ni ne miki wani abu. To ai Hajiya, wannan magana abu ne mai sauƙi. Kin san su fa matan yanzu ba a iya yi musu shiga sauri. Dole ne mutum sai ya ga wacce iga ta dace da shi, sannan kuma sun fahimci juna. Kin ga dai ba kya so na aure macen da zan zo na auro ta ta zo ta takura miki ba. Kuma ni ma Hajiya yanzu ba zan so na auri macen da za ta zo ina harkokina na kasuwanci ta hana ni sakewa, kin ga al'amura ba za su yi kyau ba. Yawwa, ni dai na fi son na auri macen da gidan nan shi kansa in na kawo ta gidan nan za ta ci gaba da tallafa mana, komai ya zama daidai.
Na ji daɗi. Allah ya albarka, Allah ya maka zaɓin mata ta gari. Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin.
Allah ya baka mata ta gari.
Amin.
Allah ya baka zaɓi na alheri.
Amin.
Allah ya baka salihan mace.
Amin. Amin Hajiya.
Ka bani ɗa na gari mai tunani. Ai yana ɗaya daga cikin tarbiyyar da na masa.
Aminu, magana nake. Wai gobe goben nan zaka tafi?
Wallahi gobe zai iya.
Amma baka kyauta. Yanzu duk lokacin da zaka je Kwatano, wato ni ba za ka gaya min before ka tafi ba, sai dab da zaka tafi kawai sai ka gaya min dan kada in ba da sako ko?
Haba abokina, me yasa kake haka? Ka san fa tafiyan nan sai kana zaune kawai sai a ce ka shirya ka tafi Kwatano, shirya ka tafi Togo, shirya ka tafi ina ne.
To amma dai ni a matsayina na abokinka, dan za a ce ɗau jaka ka tafi, ai ya kamata in sani ko dai dan kada in baka sako. Kada in ce a taho min da dan wani abu ko?
Gaskiya ne to.
Eh?
Ka san ita wannan tafiyar yaushe aka shirya ta? Ina zuwa. Ko abin nan ban aje ba sai aka ce mu maza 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 ka zo. Ba da yanzu mun haɗu ba shikenan.
Kaga malam, ba zan taɓa yadda da kai ba sai ka amsa wannan laifin naka.
To shikenan Salisu, haka take. Yanzu me kake so za a toma da shi?
Na. Aminu.
Ga ina haka a cikin wannan lema?
Wallahi Umma ce kaga ba ta da lafiya, shine zan je in siyo mata Panadol.
Ba ta da lafiya?
Wallahi.
Allah so.
Amin.
Allah so.
Amin. To shikenan sai an
Malama Fati, ga sunanki mai daɗi kuma masu irin sunanki ba sa yin haka. Kamata ya ce kina sakin fuskar ɗan kina murmushi ko? Zancen me muke ma?
Ba wani zancen me muke. Yanzu zan iya gaya maka fa me yake cikin zuciya da ganin yadda fuskar ka take.
Randa na fara ganin ki Fatima, ran Asabar ne kin ci kwalliya da yammaci.
Sannan ga damuna ta busa sanyi tamkar da safiya. Wajen 5:30 nake nufi, hoto ta shiru ba hayaniya. Ga ni'imar Allah a ko'ina, ciyawa ta yi kore gaba ɗaya. Sai ga baiwa nan daga Allah, Fati kin danno karo ɗaya. Sannan na san lallai Salisu tarko na ya kama kurciya.
San da zuwa. Gari. Gane ne wani?
Ban waye ka ba.
Akwai lokacin da muka taɓa haɗuwa a can da Aminu da ke, kin zo wucewa?
Yi haƙuri don Allah, ban waye ka ba. Akwai wani matsala ne?
Eh to, ba wata matsala. Dama dai na zo ne dai tambaye ki cewa ko Aminu ne ya zo?
Ok, wallahi tun ranar da muka rabu da kai ɗin nan ban ƙara ganin shi ba. Ah, to bari in shiga gida.
A dama
Ka yi magana ne?
A'a, ba magana ne ba dai, kawai dai. Wato tun ranar da na saka Fatima a idona, kwata-kwata na kasa gane wa kaina. Ko rufe idanuwa na ne sai na dinga ganin ta, bayan kuma ba ta gurin. Na rasa yaya zan yi da wannan abin da yake damuna, Aminu.
Salisu, laifinka ne. Domin ko me zai hana ka je ka same ta ka gaya mata abin da yake a cikin zuciyarka?
Ai kaji inda gizo ke sakar kenan. Wato Aminu, a lokacin da na je na samu Fatima da zummar in gaya mata abin da yake cikin zuciyata, ai ko da na je na same ta, kwarjininta sai da ki fuskata na kasa mata magana. Wannan abin shi yake damuna, Aminu.
Salisu kenan. To ai ko kaga laifinka ne. Domin ko babu yadda za a yi ta san abin da yake cikin zuciyarka ba tare da ka je ka sanar da ita ba. Amma ni da sai in ce ma za mu je tare da kai. To ka san yau zan yi tafiya, zan tafi Kwatano. Domin motocinmu sun zo. Kaga dole ni zan je in kiliya. Da sai in ce ma mu tafi tare. Amma ba zai ɓaci ba, abin da nake so da kai, ka je ka same ta, ku yi magana da ita, ka bayyana mata zuciyarka. In ya so idan na dawo, da abin da kuka yi sai ka gaya min.
To Aminu, me zai hana mu kai mu je tare da kai domin ka gabatar da ni a wajenta?
Ka je ka same ta, ko kuma in ce ma kusan kamar ya zama maka dole ka je ka same ta, ku yi magana, ka bayyana mata zuciyarka. Idan ya so in na dawo sai ka gaya min abin da aka yi.
Anyway, I will try.
Yana ta jira?
Umma, wallahi gani na yi dare yayi yanzu fa ƙarfe 10 saura. Da yana son gani na Umma, ai da ya zo da wuri.
To tun da ya riga ya zo, ai sai ki tashi ki je ki saurare shi ki ji me yake tafe da shi ko?
To Umma.
Ki je ki ɗauko mayafin ki ki je, kin ji ko?
To Umma.
Ai ba a haka, wulaƙanci ai bai da daɗi. Salisu. Ko me yake damun ka ne?
Ba komai Hajiya.
Abincin da na aje maka na gaba ka je ka ɗauka ba, ba ka jin yunwa ne?
Na ƙoshi.
Ka ƙoshi? Ko akwai wani abu da yake damun ka ne?
Ba abin da yake damuna Hajiya, ki daina damun kai. Duk wannan al'amarin da kike gani ba wani abu ba ne kawai kin san ba wani abu dai. Ki damu.
Kai, an ce ta yaro kirki ke ba ta ƙarfi. In ma akwai wani abu da kake ɓoye min ba ka so in sani, to a ga idan ci wari zan ci.
Wato gaskiya Aminu ne kaɗai zai iya min maganin wannan matsalar. Na ga alamun Fatima ba mata so ta bani dama domin na gaya mata abin da ke damuna a cikin zuciyata. To a zatanta zan iya barin wannan abin a cikin zuciyata ba tare da na gaya mata ba, kuma babban matsalar shi ne gashi shi Aminu bai dawo daga Kwatano ba, ga wayarsa a rufe. Kuma dan it's not available at the moment, bai shigo gari ba ke. Fatima.
Fatima, Fatima, Fati.
‘Yan mata, ya muka gida?
Lafiya ƙalau.
Kai Hafsa kin girma fa. Ni yaushe rabon ma da in ganki ne. Amma sai na ki mun wata ƙatuwa. Ina fushi da babanki wallahi. Kwana biyu ban gani.
Kin san aikace aikacen da kullum ita ma tana cewa za ta yi.
Hajiya, zan fita na alkawari da mutane kuma gashi lokaci yana nema ya ƙure. Wallahi, bari in je mutane sun yi alkawari da mutane.
Salisu.
Na?
Baka ga Hafsat ba ne Umma?
Ayya. Wallahi ni hanya ma na ganki ba zan gane ki ba.
Kaga yadda ta girma.
Ta zama babba.
Ina wani?
Lafiya lau. Sai ya kike?
Lafiya lau.
Ya sarki ya Alhaji.
Lafiya lau, ya ce idan na zo in gaida kai.
Ya mamanta?
Lafiya.
Hafsat.
Umma, ne zan
Tun yanzu?
Na san yanzu Hajiya na nan na jira.
To ba zan ɓata miki lokaci ba. Kin je ki ce ina gaishe ta.
To, sai an jima.
To.
Ta girma.
Lallai fa kam.
Ta zama babban mace.
Gaskiya fa kam.
Baka ga ya dace a ce da kamar mata aure ba ce?
Hajiya, bari in je gurin mutanen nan, kin ga mun yi musu alƙawari, kuma gaskiya idan ban je ba kamar kona. Na yi alƙawari ban cika ba, kin ga ba daɗi ko?
Wato game da magana turanku da Salisu. To shine nake son in ji taki. Kin san sirrin ciki sai hanji. Haka tsakanin uwa da ‘yarta sirrin sai Allah. Saboda haka nake son in ji me kike ciki.
Ni ma tun kafin dama Abba ya yi magana. Ni ma dama hakan nake so.
Haka ne Hafsa, ina son abin da kike so. Kin ji ko? Kuma yin na Allah ne. In Allah yi babu tsimi babu dabara. Matan mutum kabarinsa. Amma abin da nake so da ke guda ɗaya ne zuwa biyu. Kada ki ɗauki ƙauna ki ɗora wa Salisu. Domin ke budurwa ce, kuma yarinya ƙarama kallaki san barka, tabarakallah masha Allah, san kowa ƙin wanda ya rasa. Saboda haka kada ki ɗauki ƙauna ki ɗora wa Salisu. A kasuwa kike. Kamar mutum ne zo da hajinsa kasuwa, lesi ne, shadda ne, wane mai saye in ya zo sai ya siya. Kin ji ko?
To Umma,
Ki dauriya, ki daure, tayu kina son sa ba shine mijinki ba, mijinki yana can da ba. To kada ki ɗauka izo i dame ki, ya zo ya dame mu. In Allah ya yi shi kenan, in Allah bai yi ba dama baki saka a cikin ranki ba. Kuma ki waye ta addu'a, in kin yi sallah ki ta addu'a, ni ma zan dinga addu'a. Allah ya zaɓa miki abin da ya fi alkhairi.
to Umma, shawara ce, to ke ya kika gani ko dai da wani abu?
Hafsa, ba komai, ba komai, ke dai ki kwantar da hankalinki, ki ci gaba da addu'a. Ta, wato yaro man kaza, abin da duk babba ya hango. Yaro idan ya hau dala da goron dutse ba zai hango shi ba. A shi dama soyayyar Salisu tana zuciyar yarinyar nan.
Hajiya, gani an ce zaki kina son ki magana da ni.
Ƙwarai kuwa. Kuma maganan da nake so in yi da kai muhimmiya ce. Wai shin ma ina so in tambaye ka me ra'ayinka game da Hafsat?
Ya ban gane ba. Na san cewa kawai Hafsa dai ‘yar uwata ce kawai, ƙanwata ce.
Na san Hafsat ƴar uwarka ce, amma ka sani cewa akwai aure tsakaninka da ita.
Kai. Amma Hajiya, na san dai ke babban burin ki shine ki ga na samu na yi aure. To ni abin da nake so ki bani lokaci tukunna, ai ki yi haƙuri ki bani lokaci na samu na yi.
Dakata, dakata. Tsaya. Na gaji da yawo da hankalina da kake yi. Shin wai kai ka haife ni ko ni ce na haife ka? Saboda haka idan har kai ba za ka fita da matar da za ka aura ba, mun riga mun yanke shawara ni da yaya. Mun yanke shawarar kawai za mu aura maka Hafsat. Ko shi magana mun riga mun gama. Ba wani neman shawarar ka ko wani abu.
Fatima, Fatima, Fati.
Salamu alaikum.
Aminu, Aminu, ka shigo Kano?
Yanzu nake shigowa ma, don ko gida ban je ba. Akwai wani abu da ya faru ne?
Akwai babban matsala Aminu, akwai matsala.
To me yake faruwa?
Na gaya ma akwai problem, ina gaya ma big problem Aminu.
To shikenan, shikenan, ga nan zuwa yanzu yanzu.
To dan Allah ka zo ka same ni yanzu yanzu nan Aminu. Kaji?
Eh, ga nan zuwa.
Tun da ka tafi na je gidan su Fatima domin na gabatar da kaina kamar yadda ka bani shawara. Amma idan na je gidan na rasa yadda zan yi in gabatar da kaina. Duk wata fuska da za ta iya bani domin na gabatar da kaina babu ita Aminu. Kuma sanin kanka ne cewa Hajiya ta nuna min lallai lallai in fito da wacce zan aura. Kuma ni babu wacce ne yanke hukunci a matsayin matata na aure ta sama da Fatima. Wannan kwandishan ɗin tun da ka bar garin nan Aminu, wallahi tun da ka bar garin nan nake cikin halin tashin hankali wallahi tallahi. Jina nake kamar ba ni da lafiya, kuma har Allah ya damu da kai yanzu lafiya. Dan Allah ka taimaka. Aminu, magana nake ma amma kai mun shiru Aminu. In ba kai ba wa zan gaya wa matsalar da take damuna ni? Kai kai zan iya gaya magana na, amma kai mun shiru, ka mun shiru shikenan. Shikenan.
Na san duk irin halin da kake ciki da damuwa da kake ciki a zuciyarka ta tare da wannan magana. Dan ni mai gaya wani irin halin da kake ciki ne. To amma a shawarce Salisu, me ni yanzu kake so in maka wanda kake ganin zai taimaka?
Aminu kenan. To yanzu me nake so kai mun Aminu? Wani abu zan gaya ma, wani abu zan gaya ma wanda baka san shi ba. Look Aminu, dan Allah dan Annabi, abinda nake so a matsayin ka na abokina ka shige min gaba domin a bani auren yarinyar nan. Ka shige min gaba a matsayin ka na dan uwanta, ka taimaka min.
Allah ya mana jagora.
Fatima, Fatima.
To amma to yanzu da kika gaya masa yace baya santa. To ki me yasa baki tambaye shi ba ko ki ƙoƙari a fuskar sa ki gano dalilin da yasa baya santa? Tunda ita dai wannan yarinya ba wai dan ni ne na haife ta ba. Kowa ya sani cewa yarinyar nan tana da tarbiyya, tana da mutunci. To menene abin da zai sa ya rena ta?
Wallahi yaya dan yau ne kawai. Ka haife shi ne baka haifi halinsa ba. Amma wallahi ba yadda ban yi da Salisu ba. Ni bai gaya min wata wadda yake so ba. To ma a yanzu yayi kamar yadda Hafsat take. Akwai wani ɗan namiji mai hankali da tunani da ya san abin da yake yi, za a ce ya zo ga Hafsa ya aure ta ya ce baya son ta, ai wallahi da gudu ma zai zo yaya. Amma yaron nan ba yadda ban yi da shi ba, ya ƙi ji yaya.
To da yace baya son Hafsat din, ya gaya miki wanda yake so?
Ina fa, ni ban ji ba ban kuma gani ba yaya, ni bai nuna min kowa ba. Kawai yana ta shiriri tassa ce. Shi yasa nace gara na zo na gaya maka yaya. Tunda kai namiji ne, in kai mishi magana dole zai ji abin da zaka gaya masa in yana ganin cewa ni mace ce.
To kin ga shi sa amana take da wahala. Ni yadda muka rayu tare da mahaifinsa, duk abin da na ci shi yake yi. Kuma na tabbata yanzu Salisu dai ba wani ba. Inda mahaifinsa yana da rai bai isa ya yi wannan abin da ya ba, in faɗi magana ne Salisu ya ce bai yarda da ita ba wata yake so a yi, wallahi bai isa ba.
To ma yaya, tun lokacin da mahaifinsa ya rasu a kawo wa yanzu ne ka taɓa nuna mana na bambanci ba, ka taɓa nuna mana bambanci. Kuma bai kamata a ce Salisu ya yi haka ba yaya. Ya kamata ka je ka same shi yaya, ka san yadda za a yi abin nan.
Ba komai, ki je.
To.
Zan zo in same shi.
Shikenan. Da Allah ya kai
A ba komai. Zan zo gidan in same shi.
Da abinka ai kai a gidan nan wato ka zama ɗan gida, tamji nake a zuciyata tamkar ni na haife ka. Kuma hulɗar da kai da mutum ita take tabbatar da yanayinka. Don haka mu'amalarka da kake kai na karamci da mutunci ka ci gaba da yinsa. Kuma dangane da Fati, to magana Fati ta ƙare, na baka Fati a zaune nake a kanta kuma ba zan canza ba. Fati bi ƙudratin lahi ta zama mataka. To a ƙarshe don haka kai dai halinka da martabar da kake nuna mutane da mutunta su da kake da karamci da wani sanin girman na gaba da kai, to kar ka fasa. Ba kai ba ma duk saurayin da yake gari yake da wannan al'ada ta mutunta mutane, to ko ƙarshensa ya zo ba za ga mummunan ƙarshe ba wallahi. Ka gani idan ka ga an ce ga tsohon banza, to ka bi bayansa za ka samu yaron banza ne. Wannan magana yanke take haka take. Ai kwatankwacin ƙwayar dawa ne, in ka ganta dawa in ka tona ƙasa kasa ta ka binne, za ka ga ta tsoro ta tsoro ta tsoro, can watan wata rana sai ka ga ta sake ba da dawa dai.
Cikin shekara ni da Fatima soyayyar mu ta zaga ko'ina, hatta ma an ba ga Fatima ya san muna san
Wato yaron nan irin karamcin da ya nuna, na gaya miki fa a hanya irin yadda ya nuna min, wato abin na tabbatar bai fito ta tsatsan banza ba.
Gaskiya.
Ya samu tarbiyya ingantacciya.
Gaskiya ne.
To amma abin da nake alfahari da shi sai kuma gashi.
Daga gani ka.
A'a. Gashi da Fati na ce a'a Allah da iko yake.
A gaskiya.
Dole ka haƙura da abin da kake so don ka zauna lafiya.
Gaskiya ne.
Shi ne kuzugun gata.
Allah ya yarda dai ba zai gagara ba na.
Fati. Yaro da naga ya zo wurinki, Salisu, me ya tsakanin ku? Ni duk ba wani zille-zille, abinda nake so in sani shin son sa kike yana son ki koko a'a shi yake son ki koko a'a ke ce kike son sa? Haba.
Ba Alhaji.
Eh to ai abin rashin ku ne.
A za a ce shi ita take son shi, shi yake son ta tunda ya biyo ta har gida mana.
To gaya min. Maganar halin Salisu ba sai an gaya min ba. Na gamsu da halinsa da ɗabi'unsa da irin tarbiyyar da yake da ita. Amma abin da nake so in ji daga gare ki, kun yi wata magana ta aure ne?
Eh Abba.
To, Fatima, ke a cikin ranki kin yadda ko kin ji kina son sa?
Fati.
Da yake kawo.
Fati.
Ai tun da kaga ta yi shiru, ta sunkuyi da kai tana zuba Ai tana so.
Fati.
Wa izina hasan mata.
Fati.
Da ba ta so ai za ka ga da ta ɓata rai.
Fati.
Yaya ku yi haƙuri, na san dai yana gab da dawowa duk inda yake.
To wai ma kin gaya masa ko cewa za mu zo?
Na faɗa masa ya sani.
Ya kamata yanzu a ce wannan yaron ya zo ya aje mu a nan muna jiran sa kamar wasu almajirai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji barka da yamma.
Lafiya. A nan a cikin mu akwai yaron ka nan?
A'a.
To me yasa ka aje mu a nan? Ka fa san cewa za mu zo, kai fa har muka ba wa lokaci. Amma ka zo ka ci gaba da aje mu a nan muna jiran ka saboda ga waɗanda ba muhimmai ba sun zo wajen muhimmi ko?
Eh wato an samu matsala ne Alhaji, kuma mota ta ce ina tafiya akan hanya sai birki ya tsinke min. To sai na tsaya na ce ya kamata na gyara don kada a samu matsala a yayin tahowata.
Ko birki ne ya tsinke wa mota. To ai shikenan motar ta kaɗe mu kenan tun daga shi ka zo ka aje mu a nan gurin ko?
To ai mun afuwa.
To bismillah zauna. Zauna Salisu. Salisu dama ba na abu bane. Mahaifiyarka ce ta kai ƙarar ka gurin yaya. Shi kuma yaya ya tura aka ɗauko ni shine muka zo.
Salisu.
Alhaji.
Da kaina na zo, ba aike na yo ba. Ka san abin da ya kani? A'a. To na zo ne ka gaya min hujja wadda zan gamsu da ita ba ta renin hankali ba. Wadda ta sa mun zaɓar maka mata kace ba ka so. Tare da bafin ta kai ba wadda muka zaɓar ma ɗin. Muka baka damar da ka nema ɗin ka fito da wadda kake so ɗin tunda baka son waccan har yanzu baka fito da ita ba, baka da buƙatar yin aure, me hujja?
Eh, wato ba wai na ƙi yin auren ba ne, kuma matsalolin da aka samu ba ni ina da niyya, kuma in Allah ya yarda kamar yanzu ma da ba ku zo ba ma insha Allah da kaina zan je, domin akwai su wata yarinya da muka fahimci juna, kuma har mahaifanta ma sun ce na turo magabata na. To dama na so na je domin in maka bayani.
Shikenan, wannan ba wata damuwa, alhamdulillah. Yaya, ni ina ganin mai masa uzuri tunda har ya ce ya sami yarinyar da zai aura, kuma ya kamata mai masa uzuri, ma'ana mu bashi lokaci. Ina ganin yaya mu ma mu san wannan yarinya wace iri ce, kuma ina ne gidansu, daga ina ta fito.
Ai biki ce komai ba. Kin dai ji abin da ya ce ko?
Na ji wuya amma ni ban yarda ba gaskiya.
Sannu. Sannu. Alhaji, gaskiya idan Allah ya kai mu gobe da safe ka je asibiti, don ciwon nan gaskiya yana yawan tashi ɗin nan, gara ka je asibiti.
A irin wani al'amari ba komai, inda za ki kaddara kuma zai wuce, ba komai.
Ya za ka ce ba komai?
Zan je asibiti, amma gobe ba zai yiwu ba saboda.
Me yasa ba zai yiwu ba?
Waɗannan iyayen wannan yaro Salisu gobe muka yi da su za su zo. Kin ga bai kamata a ce sun zo kuma su samu bana nan ba. To girma bai amfani ba kenan.
To ai ciwo ne Alhaji.
Larurar ba ta yi ƙarfin da za ta zama uzuri akan wannan al'amarin ba, komai. Ya wuce, zan je asibiti, zan je. Bai amfani ba kenan.
Ai ciwo ne Alhaji.
Larurar ba ta yi ƙarfin da za ta zama.
Uzuri akan wannan al'amarin. Ba komai. Ya wuce, zan je asibiti, zan je.
Fati. Asalin mayu balwa. Fati. Adamawa jinin Yola. Fati. Salisu yana jiran Fati.
To, ni dai daga gare ni ba wani abu. Kuma na amince na gamsu da ku. Da haka ni ɓangare na ba ku da wata matsala. In dantani ne to ba ɗan ƙanƙanin lokaci ne za a iya yanke hukunci. To ma da yarinyar ina so ku sani cewa ba ni na haife ta ba. 'Yar wana ce. A hannuna ta tashi, a hannuna ta girma, komai nata ni ne. Mahaifinta ya rasu. To, a cikin iyalinmu akwai babban wanmu wanda duk abin da ya taso ko yadda na haifa ce a cikin cikina ba da ikon da zan zartar da hukunci a kanta face sai shi na gaya masa. Maganarsa ita ce magana ta ƙarshe. Kuma insha Allah ba mai matsala ba ne.
Alhamdulillah.
Saboda haka wannan ɗin ma na gaya muku na amince, amma fa zan je in same shi, shi kuma in ji abin da zai ci.
To shi kenan.
Eh, dole sai na je Adamawa.
To yayi daidai. To alhamdulillah. Yayi daidai.
Yawwa.
Ina ga wannan abu ne mai sauƙi kai me zai hana mu je abin da za a yi Alhaji bayan kamar sati 2 haka ma dawo sai mu je yadda aka shirya, in so sai mu je da kuka yi da shi.
Ba wani abu.
Mun gode.
Madalla, madalla, madalla. Na gode fa. Madalla, ku gaida gida. Ku gaida gida. A wajen nan taka muku.
A ni ba zan fita ba.
Hatta ma an ba ga Fatuma ya san muna san juna da gaskiya. Yi alƙawarin zai je Adamawa don ya sanar da Ummi ga Fatuma.
Magana dai tunda har Salisu ya buɗe bakinsa ya ce sai dai ya zumunci na 'yan uwantaka tsakaninsa da Hafsa, to a bar shi a 'yan uwantaka. Mu sa ido, kai ma ka sa ido.
Yanzu ke ma irin tunanin ki kenan? Shine wannan shine shawarar da ya kamata ki bani? Ina magana da ke ina ganin ke ce abokiyar magana wadda ya kamata ki san inda ya kamata a dosa, ke ma kamar su ba wani bambanci?
Ba haka ba ne. Kai haƙuri akan wannan lamarin. Yanzu idan ka matsa ka ce sai an yi, aka zo aka yi, abin ya dagule a tsakanin su, mu ya dagule a tsakanin mu, wa gari ya waya.
Ba wani abu da zai faru bako. Abin da ya faru ga sauran mutane shine zai faru. Ko tsawa za a yi a gana nutse a ƙasa. Saboda na ce na matsa lamba kawai sai an yi aure. Ki tuna fa, ni ma irin horon da aka yi min kenan. Saboda haka sanda nake kamar Salisu, duk abin da aka faɗa shi nake yi. Saboda haka ni ma kuma dole yanzu yadda aka yi min haka ni ma zan hukunta shi. To yanzu kina so in ƙyale shi, to in na ƙyale kin san kuma abin da za a yi nan gaba? Ban yi nasara ba kenan. Saboda haka duk abin da na faɗa na ce a yi nan gaba ba zai ba.
Babu abin da za a yi sai in ce Allah ya haɗa kowa da rabansa. Ai ba a yi ta dan shi ba. Shi ma kuma haka ba a yi shi dan ita ba. Sai su yan
To kin ga ya isa. Gaba ɗaya abin da nake so in faɗa miki yanzu, dole sai an yi yadda na ce. Idan ke kina da sassauci a zuciyarki akan wannan al'amarin, to ki zuba ido ne ki ga abin da zan yi.
Allah ya ka abin da sauƙi. Na ga Hafsat nan ya mace. Ko yaya zan so Salisu dai ai ba kamar ya ita ba. Ni kwata-kwata ne ba na son abin da za a zo a dama lissafi. Su hankalinsu bai kwanta ba, mu hankalinmu bai kwanta ba.
Ta damun kanka ne haka? Na fi lura da kai fa. Tun daga ranar da aka ce an je gidan yarinya ne shi ke na ka damu kanka. Bayan kuma kana ji kawun yarinyar nan ya ce za a tafi Adamawa domin a warware komai, matsalar nan ya zama daidai. To me na damuwan kanka?
Haka ne. Wato wani lokacin hankalina yana tashi tun da na har yanzu ba su turo da wani sako ba. Kin san shi aure irin wannan, musamman na nesa, haka yake. Kar mutum ya zo isa kankance kuma al'amari izo ko a samu matsala, mahaifan yarinyar nan su ƙi amincewa, ko kuma ma ta samu wani manemi.
Haba Salisu, yaya a kullum kai ba za ka yi ma kanka tunanin abin da zai zama alkhairi a kanka ba? Sai kai ta ma kanka tunanin sharri. Bayan kuma duk abin da ya samu mumini yakan gaya ma Allah ne, yi addu'a. Saboda haka yanzu ka tafi ɗaki, ka je ka yi alwala, ka yi sallah, ka gaya ma Allah.
Haka ne. Insha Allah ya wuce, dama rayuwa ce ba a bata amana shi.
Alhaji sai Adamawa. Alhaji sai Adamawa.
Fatima, ana an sa jakar ko?
Eh.
To. Hajiya.
Na'am.
Yau fa
Adamawa ta yi kira.
Adamawa ta kira mu.
Insha Allah. Allah ya sauke ku lafiya.
Amin, amin, amin.
Allah ya kiyaye.
Abinda ya kamata ki shine ki lura da gida.
Insha Allah ba wani abu.
Wani abu akwai shi to a kula da shi.
To.
Sannan in akwai wani abu da zai taso ko ya taso, ya sanar da ni ko ta waya.
Insha Allah ba da Allah an je a gaggaishe su da kyau da kyau.
Fati.
Allah ya kiyaye. An je a ce muna gaishe su da kyau.
Ya za su Allah Amin.
kiyaye. Allah ya kiyaye.
Sai na da.
To Allah ya sauke ku. Kuma yaya A'a. Alhaji. Fati! Fati, maza je ki ɗauko. Fati, je ki ɗaki ki duba maza maza. Duba maza ɗaki ki gani. Ki sauri. Fati, sauri mana. Fatima, ki sauri ki kawo mana. Alhaji, Alhaji. Sauri ma Fatima, kike jin jira ne haka? Alhaji. La ilaha illallah. Babu. Alhaji, Alhaji. Na shiga uku.
Allah shi zai ba ni Fatima, bani da wayo ko guda ɗaya. Fati, ‘yar asalin Mayo Balwa. Fati, Adamawa jinin Yola.
Allah Ubangiji ya sake bashi. Daman ba wani abu ne yake cikin tun daga ni a ce na tun daga Adamawa, kuma kin ga ba ma wanda ya sani a can. Tunda da Allah ya sa wani ya sani ko daga can ne ma wasu ɗan magunguna ma ai da an ɗan harhaɗu, kuma dole ma a samu wasu da za su zo mutu tare da su.
Allah da shi ya bawa kansa sani kuma me da ya faru da mutum, sai dai kawai a ci gaba da addu'a. To daman ba wani abu ne ke tafi da ni, an turo ni ne domin in samu baba in masa bayani, domin ana so a haɗa mu aure na zumunci, domin a ɗaura mana aure da ni da ke. So shi ne na ga tun da dai ga halin da yake ciki, to kamata yake yi miki bayani. Ya na ga kin abu ne? Amma eh? Ya na ga kin shiru? Allah ya bashi lafiya.
Salamu alaikum. Ya Salisu. Ina wuni? Ya Salisu kenan, jiya na zo ban same ka ba. Shi yasa yau na zo saboda na tabbatar zan same ka yau.
Ki dalla gafara. Ni za ki dinga nunawa kina cewa wai menene wane ne kin zo kin san biki same ni ba yau weekend, me kike nufi? Nace me kike nufi? Ke duk abin da ake a gidanku ake zuwa ake kukkullawa yana zuwa hakkunne na ana gaya mu. To wato kina nufin cewa yanzu ke duk matan da suke duniyar nan, duk matan da suke garin nan na rasa wacce zan aura sai ke.
To me yayi zafi haka? Me na maka? In na maka wani abu ne mana ka fito ka gaya mu. Amma bai kamata ba ka dinga gaya mun waɗannan magana.
Ni kike gaya haka?
Kai kai! Ba ka da hankali ne? Wani hannun da ka ɗaga shi me kake so ka yi da shi?
Wannan yarinya Hajiya sai ta dinga zuwa tana nuna da hannu tana wani maganar.
Da hankalinka da tunaninka? Zo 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 zo, ina za ka? Daga yau sai yau. Kada in ji, kada in ga ranar da za ka sake mata wulaƙanci mai kama da wannan, ka ji ko? In kuma ka sake na gani wallahi sai ranka ya ɓaci, sai na ci maka mutunci, ka ji ko? Kada ƴar uwarka?
Ni ba ƴar uwata ba ce Hajiya.
Ko ba komai ba akwai zumunci ba tsakaninka da ita? Kana cewa ba ƴar uwarka ba, ka sake ta za ka yi?
Hafsa. Hafsa. Hafsa, me ya same ki? Har yanzu kina zaune kina kuka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke Hafsa. Me ya same ki? Me ya same ki? Haba Hafsa. Haba Hafsa. Haba. Ya isa, ya isa. Ya isa. Hafsa. Hafsa. Ni ce ya kamata ki gaya min, ko kina da wani wanda za ki gaya? Ni ce masarrufa asirin ki, Allah ya rufa mana asiri tare. Ki gaya min abin da yake damun ki. Haba Hafsatu na, haba guda guda ta. Gaya min menene ya hana ki bacci, ya hana ki sukuni?
Umma, kika gaya mini ban yi aiki da shi ba. Da shi
Ya isa, daina tunawa ma, daina tunawa, daina tunawa, ya isa, ya isa. Ya isa, ya isa, ya isa. Hafsa, sai da na gaya miki.
Ki yi amfani da abin da na gaya miki. Inda kin yi haka ba zai same ki ba. Yau kin tabbatar wa kanki Salisu baya yi da ke. Kuma wannan kar ta sa ki ɓacin rai ko ki sa a ranki ya janyo wani masifa a tsakanin 'yan uwantaka ko gaba ko faɗa. Kin ji ko? Ki ɗauke shi a matsayin wanki ne. Dama 'ya'yan maza tsarkuke ɗan wannan da ɗan wannan wanki ne, yayanki ne, ke mai zama a gidansa ne ya ɗaura miki aure. Kin ji ko? Ki ɗauke shi a matsayin wannan ɗan uwan naki, ki cire soyayyarsa a cikin zuciyarki. Kin ji ko? Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Yawa.
Kade.
Lafiya.
Bismillah.
Zo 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 zo. Wani abu kake da shi wanda ba ni da shi wanda in mun shiga gidan zaka bani?
Na ga nan waje ne shi yasa.
Kira min Murja ɗin.
Ba ta nan.
Ina ta tafi?
Ta je maƙota ne. Ana ko bikin suna ne ko ban dai sani ba.
To zan yi maka bayanin abin da ke tafe da ni. Ka san mun maka alfarma, mun baka lokaci ka fito da macen da zaka aura, har yanzu baka fito da ita ba. To yanzu na zo ne in baka rana ta ƙarshe. Daga nan kuma daga yanzu, ma a cikin garu za ka rubuta, ka je ka rubuta. Kwana 30 in ta cika baka fito da matar da za ka aura ba, to ko ka so ko baka so ba, ko ka yadda ko baka yadda ba, Hafsat ita ce matarka a wannan rana. Shi ne kawai abin da na zo in gaya maka.
Wannan ba gama shi aka yi ba. Maganar yarinyar nan.
Fatuma, Fatuma, Fati, Fati, Fati.
Fatima, ya jikin Alhaji? Ya jikin Alhaji?
Abubuwa ba za su taɓa faruwa kamar yadda suka faru a baya ba.
Ban gane ba.
Wannan amma an rasuwa.
Soyayyar mu ta zaga ko'ina, hatta ma an ba ga Fatuma ya san muna son juna da gaskiya. Ni alƙawarin zai je Adamawa don ya sanar da Ummi ga Fatuma, sai ga mutuwa, sai gaggawa ta ɗauke an ba ga Fatuma. Fati zo taho garin Kano. Fati zo taho
Abin da nake so da kai. Ka san rayuwarmu gabaki ɗaya ba a hannun mu take ba. A hannun Ubangiji ne take. Kuma da rayuwa da arziki da mutuwa da abin da duk daga Allah ne. Kuma babu wani wanda ya isa ya wani abu akan abin da Allah ya riga ya rubuta zai faru. To ina so ka kwantar da hankalinka. Ni ɗin nan da ni da kai da kowa da ka gani jiran mutuwan nan yake. Ba mamaki in bar nan yanzu ka ji an ce na mutu, ko ka bar nan in ji an ce ka mutu, ba abin mamaki ba ne, kaɗan daga cikin ƙudurar Ubangiji. To ina so ka kwantar da hankalinka, ka cire duk wata damuwa daga cikin zuciyarka da Allah Salisu.
Aminu. Ni da Fatima take gaya min cewa ba lallai ba ne, ba lallai ba ne komai ya ci gaba da tafiya yanda yake da. Ka ji maganan nan, ba lallai ba ne komai ya ci gaba da tafiya yanda yake da. Ba lallai ba ne komai ya ci gaba da tafiya yadda yake da. Aminu, gaskiya ba zan ɓoye maka ba. Maganar da Fatima ta gaya mana asibiti yana bani tsoro. Maganar da Fatima ta gaya mana asibiti yana bani tsoro. Yana bani tsoro. Yana bani tsoro. Yana bani tsoro.
Kai haƙuri. Insha Allah komai mai wucewa.
An sa kayan a mota? To mu je ma. Fati? Yaya? Me ya same ki?
Ba komai.
Hmm?
Ba komai.
Ba komai. Anya ba komai kuwa?
A'a, ba komai.
Kin ko gaya wa Salisu cewa zaki tafiyan nan? Eh? Hmm? Hmm. To shi kenan. Ba komai, kin je da Allah ki gaishe su, kin ji? Allah ya kiyaye.
Yau Fati kin koma Adamawa, ba ni da ikon ganin ki ko ɗaya. Allah shi zai ba ni Fatima, ba ni da wayo ko guda ɗaya. Sunanka kata Fatima, Fatima sunan babbar yarmu Fatima, Fatima sunan yar autar mu Fatima. Ya Allah ka bani Fatima. Fatima, Fatima. Fati, Fati. Fati, yar asalin Mayo Belwa. Fati, yar Adamawa jinin Yola. Fati, yau Salisu yana jiran ki. Fati, zo taho garin ka. Fati, yar asalin Mayo Belwa. Fati, yar Adamawa jinin Yola. Fati, yau Salisu yana jiran ki. Fati, zo taho garin ka. Randa na fara ganin ki Fatima, ran Asabar ne kin ci kwalliya da yammaci, sannan ga damuna ta busa sanyi tamkar da safiya, tamkar da safiya. Wajen 5:30 nake nufi, hoto ta shiru ba hayaniya. Wayo Fati ba hayaniya. Ga ni'imar Allah a ko'ina, ciyawa ta yi kore gaba ɗaya, sai ga baiwa nan daga Allah. Fati kin danno karo ɗaya. Fati yar asalin Mayo Belwa. Fati yar Adamawa jinin Yola. Fati yau Salisu yana jiran ki. Fati zo taho garin ka. Nai mata kallon shari'a guda ɗaya, sai na ga fuskar ta kamar tana fushi. Fati kamar kina fushi. Amini na amini na gefe na, shi kuma sai na ga yana ta murmushi. Amini yana ta murmushi. Ko da ta kalle sai ta yi dariya, sai na ga kun gaisa gaba ɗaya. Sannan ta zarce gidansu kai tsaye, Amini ya kalla ya yi murmushi. Sannan na san lallai Salisu tarko na ya kama kurciya. Fati yar asalin Mayo Belwa. Fati yar Adamawa jinin Yola. Fati yau Salisu yana jiran ki. Fati zo taho garin ka. Amini yayi mun iso ga Fatima, mun ka fahimci juna da gaskiya. Ashe kanwa ce gun matar wansu, ka ji abin daɗi da dariya. Dan a gidansu Aminu ni ɗani, tukuni na san babu wariya. Fati yar asalin Mayo Belwa. Fati yar Adamawa jinin Yola. Fati yau Salisu yana jiran ki. Fati zo taho garin ka. Cikin shekara ni da Fatima soyayyar mace za ga ko'ina. Hatta ma Abba ga Fatima ya san muna san juna da gaskiya. Yayi alkawarin zai je Adamawa dan ya sanar da Ummi ga Fatima. Sai ga mutuwa ta gaggawa ta ɗauke Abba ga Fatima. Fati yar asalin Mayo Belwa. Fati yar Adamawa jinin Yola. Fati yau Salisu yana jiran ki. Fati zo taho garin ka. Yau Fati ta koma Adamawa, bani da ikon ganin ta ko ɗaya. Ganin ki ko ɗaya. Allah Shi zai ba hani Fatima, ba ni da wayo ko guda ɗaya. Sunan kakata Fatima, Fatima. Sunan babbar diyar mu Fatima, Fatima. Sunan yar autar mu Fatima. Ya Allahu ka ba ni Fatima. Fatima, Fatima. Fati, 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 yar asalin Mayo Belwa. Fati, yar Adamawa jinin Yola. Fati, yau Salisu yana jiran ki. Fati, zo taho garinka. Fati, yar asalin Mayo Belwa. Fati, yar Adamawa jinin Yola. Fati, yau Salisu yana jiran ki. Fati, zo taho garinka. Fati, yar asalin Mayo Belwa. Fati, yar Adamawa jinin Yola. Fati, yau Salisu yana jiran ki. Fati, zo taho garinka. Fati, zo taho garinka. Fati, zo taho garinka.
Soyayya ta tamkar harbin kunama ko ina a sassan jikina. Idan mun zaton soyayya ta a zuciya ne ta a nan san yake, sai ji ba a nan yake ba, babu komai a cikin zuciyata.
Rashin zuwan mu Adama wannan mu je a jaddada wannan magana zai iya jawo wata matsala.
Saboda haka ya kamata ka duba halin da yaron nan yake ciki ka tausaya masa. Yaron da baya cin abinci, baya iya magana, amma ka damu zancen aure aure shi auren nan dole ne?
To ko ba ne ya shigo nan gidan, abin da kai min ɗin nan ya kamata kai masa.
Na ga kana ma ka wuce maka da rawa.
Idan kun ga za ku iya zuwa Adamawa akan wannan aure, na cire hannuna.
Ka sa ikilasi a zuciyarka, ka yarda da kaddara.
Kai ce da wannan kaddara da Ubangiji ya kaddare ni da ita. Allah kai ka dora mu, Allah kai ka dora mu, Allah ka yaye mu, Allah ka canja min da abin da ya fi alkhairi, amma ba zan iya daina son Fatima ba.
They are wealthy friends that share things in common. They do and undo. They are the mafians, the house of power, money, and glamour. Video Villa, Mafia, and Ahlan's movie. There is hunger in the land. People are desperate. Their greediness exploited.
Tukunna wanda kake aikin nawa ne albashin? Ina ɗaukar 9,300 yanzu. Daga ina yake?
The mafians on rampage. They conquer and wreak havoc. They sacrifice blood and make blood money.
Yanzu kai saboda tsabar rashin mutunci irin naka, in ɗauko ka tattaran madaran a waje, in shigo da kai wannan society din, ka rasa wanda zaka ɗauko ka kawo sai ka bata.
Babu taimakon mutane, babu sadaka, ba alheri, babu kyauta. Kai ya bali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi muke so mu ɗauka ɗan shekara ɗaya.
In haka ne na fita.
They pampered and spoiled their kids.
At the same time, and the clash of the titan.
Ni na fi ƙarfinka.
An exchange of power.
Daga yau zuwa kwana 7 zan mutu.
Now a party job.
Mafi shadidi mazan fama sabu. Limbo limbo a limbo polio.
Dogo ka sha jini, ya samu dubaran mamaki. Jin daɗi na rayuwa sai mai dukiya, mafiya ce take kashe kuncin zuciya.
Naira lafiya, kwana lafiya.
Naira lafiya, kwana lafiya.
Yan mata gatan mafiya.
Yan mata ku taho saya. Ga dodo gogon mafiya.
Bici shamaki na duk sirrin mafiya.
Ni ko idan gani madubi gun mafiya.
Ni ko jaka biya sirrin mafiya.
Dokokin mafiya ne ke nuniya.
Yar auta a gidan mafiya.
Aini ne ma'ajin mafiya.
Ga dodo gogon mafiya. Mafi jarumi mazan fama sabo. Limbo limbo a limbo polio.
Ga dodo goga sha jini, mafiya sa gudu kudan mamaki gudu.
Watch the plot and the scheme, a painful of rituals, kidnapping and bloodletting, but the innocent will always overcome.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba na san wannan. Ba na san wannan.
Mafia.
Muna buƙatar ka kawo mana mahaifiyarka.
Baba, gaskiya ba zan iya ba.
Ka kawo matarka. Amma akwai kalma ɗaya da zan muku, ita ce, zan canza muku halitta a yanzu.
Directed by the new kid on the block, Sheriff Aminu.
The long-awaited super trailer.
Na rantse da sarkin da ke busa numfashi, ƙarya kike yi. Idan ba sai na kacaccala ki ba shege nake. Sai na yi gutsi gutsi da ke, sai na kirɓa ki na mai da ke kunu kuma kurɓe kunu.
The long-anticipated super entertainer. A continuity of the Amsab Jazzy concept, the Ground Studio film.
Ka manta abin da Binta ta yi maka a baya? Ka manta halin da Binta ta saka a ciki? Sannan har kai za ka riƙa buɗe baki kana kawo magana Binta.
Albashi, The Salary Part 2.
Albashi mun ɗauka, albashi mun ɗauka, albashi mun ɗauka, albashi mun ɗauka, albashi mun ɗauka.
Albashi na ɗauka, soyayya ba shakka, ke ce masoyiya mai kyawun kwalliya.
Sani Musa Danja, Adams A. Zango, Sha'ib Lawal, Abbas Sadiq, Zainab Idris, Sadiya Muhammad, Lawal Ahmad, Fatima Usman, Bashir Nayaya, Amina Garba, Zainab Bu. Again, Binta Muhammad, Rahama Muhammad, Jamila Ismail, and the youngest super actor Amude. Re-emphasizing the fact, education is wealth.
Ɗan mazari mazari kada ƙauna ɗan mazari. Ɗan mazari mazari soyayya ne nazari.
Albashi, albashi muke lale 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 lale
lale lale la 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 le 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 la le. Samu warware albashi ba mai injira ko saurare. Na faɗa ki ji daga mai aiki ba shi kin albashi.
Samu warware albashi ba mai jira ko saurare, mun faɗa ku ji duka mai aiki ba shi kin albashi. Samu warware albashi ba ni jin kira ko saurare, na faɗa ka ji duk mai aiki ba yi kin albashi.
Ranar farin ciki ranar da ake biyan mutane albashi, mun faɗa ku ji duka mai aiki ba shi kin albashi.
In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful.
Every act of persecution and Deprivation brings the oppressor closer to destruction and the oppressed closer to victory.
Behold, this is the word of Allah.
Albashi.
The Salary Part 2.
A Zainab Idris movie written, executively packaged and directed by
the Gentle Director
Abbas Sadiq. Marketed and distributed nationwide by
Amsab Jazzy Network.
Number 19 Zoo Road, Kano, Nigeria.
Yan uwan juna ne.
Gaskiya ba ƙarya.
In na yi fushi gawa ne.
Zuciya barniya.
Ƙarshen fushi gaba ne.
Da kiwon lafiya.
Sa'in nan kowa ɗan dangi ne, ba mu da rauni. Ya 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 albashi mun ɗauka shalele. Mun gode lele ai ne da mu da rauni.
Mai rabishin zamani.
Mun fito kuma karkato.
Ɗaya tal dubu sun bihi ni.
Ka fito mun kwanto.
Girma ciki an bani.
Ka fito barinto.
Zamani kowa sai ya bi ni na yi da shi ni.
Ya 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 albashi mun ɗauka shalele. Mun gode lele ai ne da mu da rauni.
Albashi.
The Salary Part 2.
Grab your copy.
Idan ki aure za ki tsallake wani ranar dama. Za a nasarar wal fata. Kaso mutum kaso asalin sanadi shi ke da biyu haka su. Na zo da gangamin soyayya wallahi tallahi. Kullum lokacin da ke kujere wa Allah da manzansa na rabu da ki har abada. Assalamu alaikum wa
Fata na ki aure ni mutane daɗi. Sanki ya tare jini, zuci ta ɗauke jini, ni da ke mun ya gani, rayuwa ba kwatami. Sanki zane bani sauyin yanayi, so kamar ni dai, so ya ɗebo ya tsaye. Na fito sai ki fito, na mutu sai ki mutu, na yi sai ki fito, mun amince mu to. Bani ƙaunar rabuwa, na fi son wani haɗuwa, mun yi zancen nutsuwa, bani nan gajiyawa.
Cewa bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne. Kar ka bari duniya ta ruɗe ka. Kar ka yi zaton cewa bambara da kafara za ka yi cizo ba a nan ba, wallahi ba ka isa ba.
Square, 6 feet, we run things, things that don't we. Push up in the club, give them a run, give them a jump. Get busy body, yeah.
All this to me, but you know say if I give you body, body, you go search it, you no go fit run the MIT, 'cause you go lose control. Hey, oh, oh, oh.
Bakandamiya. He is handsome and innocent. She is pretty and naive. They meet and become lovebirds. They are rollicking, upset. Victims. Why? All because of a family clash.
Kai, ni da kai ba na buƙatar jituwa ko wani sasanci a tsakaninmu har sai na ɗauki mataki akan abin da kai mu.
Tanadi bi tanadi, gomi ta gomi, bakin rai bakin fama, ka gayyato iya masifarka da gabarka, ni na daɗe ina.
Two Generations, starring Adam Izangu, Halima Ibrahim, Abbas Sadiq, Rashida Adam, Ali Nuhu, Tijjani Asase, Asma'u Sani, Jibril A story with hatred, maltreat, dislike, and brutality, all because of a relationship. Sadiq and Mafia, Bakandamiya, watch out.
Yau Fati ta koma Adamawa, bani da ikon ganin ta ko ɗaya. Ganin ki ko ɗaya, Allah shi zai ba hani Fatima, bani da wayo ko guda ɗaya. Sunan kaka ta Fatima, Fatima, sunan babbar yar mu Fatima, Fatima, sunan yar autar mu Fatima. Ya Allah ka ba ni Fatima. Fatima, Fatima. Fati, Fati.
Asalin Mayo Belwa. Fati, yar Adamawa jinin Yola. Fati, yau Salisu yana jiran ki. Fati, zo taho garinka. Fati, yar asalin Mayo Belwa. Fati, yar Adamawa jinin Yola. Fati, yau Salisu yana jiran ki. Fati, zo taho garinka. Fati, yar asalin Mayo Belwa. Fati, yar Adamawa jinin Yola. Fati, yau Salisu yana jiran ki. Fati,